Alaikum jama'a, ina kwana ku. Sunana Moses Mai Jama'a, wanda ka san da, amma yanzu Abubakar Musa. Don na ansa kalmar shahada, na gane me manzo Allah. Mutane mu na yanzu haka ina is ina wurin sallah. Dangi mu kawai su zo kuna mu wuta don me ina sallah. Kuma na nuna musu ba wani ba manzo Allah. Da haka shi sana tura wanga video jama'a su gani. Kowa ya riƙe manzo Allah, ya riƙe addinin musulunci da gaskiya da gaskiya. Da haka wanda ya riƙe Annabi Muhammad Rasulullahi, ba abin da zai samu shi in ba alheri ba. Su kunna wuta don mutu ciki, amma Allah ya mafita. Don me na ce na riƙe manzo Allah. Don haka shi sana ya tura wanga video jama'a su gani, su bi ni su gode mu Allah wanda ya wanga abu wani mafita. In ku diba fuska na za ku gani da wutan ya wanga rigan da na sa. Rigan da na sa ina sallah lokacin da abun ya faru. Diban da rigan yake, amma Allah ya mafita. Diba kaguwa na da yake, duk jikina da yake. Jama'a, ku bi ni ku gode mu Allah. Assalamu alaikum, ɗan uwana musulunci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa masu saurare na a daidai wannan lokaci, kuna iya shaida wannan bidiyo da jawabin da wannan bawan Allah ya yi. Tuna ina ji wanda suke bibiyan karatunmu dare da rana ko da yaushe ko suke bibiyan shafukanmu, za su gana an wani tambaya game da wani Kirista da ya yi a cikin karatu da na gabatar na Sharhu Sunna, na yi jawabi game da haƙiƙanin musulunci da kuma gaskiyan da musulunci ya kunsa da saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da shi. To sai wannan Kirista sai min tambaya game da cewa shi tambayansa abin da yake bakanta masa rai game da addinin musulunci, wanda yake ganin dalilin da yasa ba zai taɓa iya yarda ya zama musulmi ba shine musulunci yana kashe, wai me yasa musulunci ke kashe mutanen da suka yarda suka bar addini, ake cewa a kashe su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. To sai na ba da ansa a cikin wannan karatun na nake cewa to in dai maganan kisa ne yake maganan zargin addinin musulunci da shi dan ya ce duk wanda ya yarda a kashe shi, wannan na yi jawabi a wannan karatu mai tsawon mintuna wajen ko 10 ne ko makamancin haka. So sai na ce su ma a addinin su duk wanda ya bar addinin su shi ma baya tsira, domin a cikin jawabin nasa yana cewa su a addinin su kana da choice, kana da right ɗin ka yi duk addinin da kake so, ba wanda zai taɓa ka, ba wanda zai kashe ka, ba wanda zai wato ainihin insult ɗinka. Sai na ce masa ƙarya ne. Na ce ni na sha ganin mutanen da saboda addinin musulunci sun bar kiristanci sun da addinin musulunci an nemi rayuwarsu. Na ce ni akwai mata yarinyar da aka taɓa kawowa wata 'yar shekara ko 20 haka, na ga ta kai shekara 20 zuwa sama da haka, zuwa 20 kusan da biyar. In kawo ta gidana, ta musulunta, iyayenta su yi attempting kashe ta, mu muka ba ta mafaka. Na ba shi wannan misalan, sai gashi Allah ya taimaka, ire-iren wannan abubuwan da suke faruwa suna da yawa. Sai gashi abin da muke faɗa, sai gashi na yi karo da wannan bidiyo a media da cewa gashi nan shi wannan, gashi nan kuna ganin fuskan shi, kun ga irin raunin da aka masa, wanda duk wanda ya ga irin wannan dukan da aka yi ya san ai attempting kashe shi ne, saboda kawai ya bar kiristanci ya da addinin musulunci. To yanzu ko da kuke cewa addinin musulunci addinin ku choice ne, me yasa wannan ba ku bar shi ya choice din nashi ba tunda ya zabi addinin musulunci? Ga nan cikin kiristanci yake, kuma kiristoci ne suka mishi haka saboda ya musulunta. Hasali mu ba ma a fiye samun irin wannan ba ma, duk da addinin mu ya tsara mana wanda ya ridda hukuncin shi hukuncin kisa ne a tsarin shari'ar mu. Amma saboda kaga ma ba a shari'ar musuluncin, to komai ma ba a yi ma mutum. Da wahala ka samu wani mutum a ƙasar nan wanda saboda ya bar musulunci aka mishi wani abu, da wahala. Amma akwai mutane da yawa saboda sun bar kiristanci aka nemi rayuwarsu, suna da yawa. Duk da mu addinin namu ya tsara mana haka, cewa wanda ya canza addini hukuncin shi kisa ne. A dokar banza ma akan kashe mutum, bare akan addini. A dokar banza ma, in ma kana ganin laifin addinin musulunci dan ya ce wanda ya radda a kashe shi, ai tun farko addinin ma cewa la ikraha fid din, babu tilasti a addini.
Ba yana nufin kawai a dole sai ka shigo ba ne, amma fa ma'anan al-islam shine al-istislamu lillahi bit tauhid, shine ka kadaita Allah, ka miƙa wuya, ka miƙa wuya ga Allah da tauhidi da kadaita shi. Shine daga ran da ka zama musulmi to baka da choice ɗin kanka, ma'ana baka da ra'ayin kanka, sai abin da addini ya ce kai shi zai ce kai kai, ya ce ka bari ka bari. Idan mutum kuma ya yarda, ba yana nufin cewa za a je kawai a kashe shi ba ne, ba yana nufin mutanen gari ne za su je su ɗauki itace su buge shi ko kuma su sa mai taya ba. A gwamnan gari ko sarkin gari, hukuma kenan, su suke da ahaliyan da zartar da wannan hukuncin, su suke da ahaliyan zartar da wannan hukuncin. Shi ma ɗin ba kai tsaye ba, sai an nemi jawabi daga bakinsa, me dalilin yin raddarsa, saboda a dawo da shi musuluncin. In wani abin duniya ne aka bashi ya ba musuluncin, shikenan. Mu ma sai mu bashi abin duniya, mu kwadaitar da shi, mu nuna mishi gaskiyan addinin musuluncin, dan mun san dai da wahala ya bar musulunci a hakikanin baranta, saboda wai ba gaskiya ba ne, sai dai in wani abin duniya ne. Galibi duk wanda kaga ya ba addinin musulunci ba wai bai gane cewa gaskiya ba ne. To rashin fahimtar baranta tare da cewa ka san gaskiya ne shine yake hukunta zub wato jininka. To sai a baka dama amma wa'azi, a baka tsawon lokaci ana jan hankalinka har Allah ya sa ka gane, a kawo dalilai da za su kawar da duk wata shubuha da ka zo da shi, duk wani rashin fahimta da ya sa ka bar musulunci, za a kawo maka dalilai da za su tabbatar da an gamsar da kai. Idan har ka ƙi yadda ne, to shine kaga hukuncin addini zai aiki a kanka, hukuncin kisa, shine man baddala dinahu faqtuluhu. Wannan hukunci ne na addinin mu, babu ne babu wanda, kamar yadda kowace gwamnati ma tana da hukuncinta. A banza ma za a kashe mutum a sa shi life in prison a banza, a wata doka can da bai cancanci ma hukuncin kisa ba. Amerika tana da hukuncin kisa, ƙasar Faransa tana da hukuncin kisa, ƙasar wa kowace ƙasa tana da hukuncin da bai ma kai wannan ba za a iya kashe ka. Akwai abin da in kai, to me yasa in musulunci ya zo ce zai yi kisa kan wani abu, sai ga duk mutane sun damu akai kan cewa addinin ta'addanci ne ko wani? Kowace faɗo ƙasa, kowace hukuma tana da nata dokar ta kisa. Mu kafin ka shigo addini kana da damar da zaka ce kar ba za ka yi ba. Manzo Allah ya zauna da mutanen Yahudawan Madina lafiya, da ba su yi addini ba ya ce su da yi musu tallan addini suka ƙi da ya ce su yi addinin su amma a zauna lafiya. Kaga kenan musulunci baya tilastawa. La ikraha fid din, haka Allah ya ce, kad tabayyana rushdu min al-ghay. To kaga mu ashe kaga tsarin addini ba yana nufin kawai da mutum ya canza addini ya je a kashe shi ba ne. Kana da choice kafin ka shigo, amma bayan ka shigo musulunci baka da choice. Choice ɗinka shine ka ba Allah, ka bi manzo Allah. Saboda kaga addini ya maka shigo, kuma muna da yaƙinin dalilin ma da yasa musulunci ya zartar da hukuncin kisa ga wanda ya ridda, saboda duk wanda kaga ya shigo ya ridda dama ba da gaske yake ba. Saboda duk mutumin da ya shigo musulunci da gaske baya yarda ya yi ridda ya ban musulunci, saboda musuluncin in an shiga ba a fita. Ma'ana da ra'ayinka za a gane addini ya maka, saboda ya dace da tsarin ɗan adam, ya dace da hankali ma, ya dace da natsuwa, ya dace da komai da ka sani na hankali na duniya, musulunci ya dace da shi. Kai da kake cewa ma ba za ka shigo ba, duk ran da Allah ya sa ka shigo za ka yi da na sanin magananka. Sai ka yi da ka sani cewa ina ma me yasa baka yi. Akwai wanda mutanen da dama da suka kyamaci musulunci, da Allah ya sa suka zo suka musulunci a ƙarshen rayuwarsu sun yi da sun sani ina ma da tun suna matasa suka musulunta. Babban damuwarsu ma ba ma musuluncin da suka yi ba ne, a'a, damuwarsu ba su musulunta ba tuntuni. To ka gani yanzu wannan shi mutumin da aka mashi irin wannan abu, to ka gaya mana a wani babi za mu aje shi? Kai da ka ce addinin ka akwai choice, duk wanda ya bar addini ba a mashi komai, to ga wani yan uwan shi sun kusa kashe shi. So haka wannan kaga ya zama darasi da kuma ƙarerayen da su suke yada game da addinin su. Mu kaga hoha mun fito mun faɗa cewa addinin musulunci wanda ya bar shi ya ridda to kisa ne. Kuma tsari ne na addini, kamar da kowace gwamnati tana da tsarin hukuncin kisa, shi ma addinin musulunci yana da tsarin hukuncin kisa. Ala likulli malakin hima wa hima Allahi maharimuhu. Kowane sarki yana da iyaka, kuma shi iyakan Allah shine kakkar ƙetare abin da Allah ya ce baya so. To saboda haka wannan shine jawabi na ga daukacin media game da abin da kuma ina kira wannan bawan Allah da na ga an sa namban waya, dan Allah a binciki halin da yake ciki. Kuma idan musulman da suke wannan yanki sun san da abin da aka masa, su suke da ahaliyan su bashi kariya da doki. Kuma in ku kalle shi wannan kun san ai ya wuce 18, ya wuce 18.
Kuma a dokar ƙasa ai an yadda kai addinin da kake so in ka wuce shekara 18. Amma wannan da ganin sa kai san ya wuce, amma ka duba abin da suka masa, yana da haƙƙin ya kai su kotu a kwato masa haƙƙinsa game da abin da suka masa na cin zarafinsa. Allah ya ganar da mu, ya datar da mu, Allah ya mana sabati, ya tsiratar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.